Bismillahir Rahmanir Rahim. Tantiranci ko karuwanci, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Yanayi ne mai ɗaukar hankali, tafiyar kuma abar dubawa ce, hakanan karatun abin tunani ne. Ina son na yi amfani da wannan damar wurin isar muku da wannan saƙo mai suna tantiranci ko karuwanci sunan labarin. Kun faji abu biyu aka ce, tantiranci ko karuwanci. Na san kanku zai ɗaure, amma kar ku ƙoƙarin ganin kun yi yunƙurin fassara wannan labari, ba za ku iya ba. Dole ya zama wajibi sai kun bi ni cikin labarin don sanin abin da ya kumsa kamun ku iya tunanin menene zai faru. Saboda haka littafin ya samu rubutu ne daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji Wan, wato Sadiq Namiji Wan, zan karanta muku shi. Wai gege ke cikin layin nasu san ma ba zai wuce shekaru 25 ba. Yaro ne kyakkyawa ajin farko wanda kallo ɗaya za ka yi mai kasan ya haɗu ta ko'ina. Ya tara abubuwa kamar haka: tantiranci, wayarwar zamani, ilimi, iya wanka. Abdul ɗan kasada kenan mai saurare. Abokansa ne suka saka mai wannan suna a shekaru 2 da suka gabata dal, kuma ya bi shi wannan suna. Abdul ya rasa abubuwa guda uku a rayuwarsa. Ya rasa soyayyar mahaifiyarsa da ƴan uwansa. San ma mahaifansa Mama Saude ba ta ƙaunarsa ko kaɗan a rayuwarta, ba ta da abun ƙi da ƙyama a rayuwa kamar shi. Tunda Abdul ya tashi bai taɓa ganin ranar da zai zauna shi da ita suka yi magana irin ta uwa da ɗa ba. Kullum cikin hantararsa take da nuna masa tsana. Kai, baƙin hali dai iri-iri ba wanda Abdul baya gani a gun mahaifiyar tasa. Kaf cikin danginsa da unguwarsu ba wanda ma bai san da zaman ƙiyayyar da mahaifiyar tasa take masa ba. Hatta abokanansa suna mamakin irin tsanar da mahaifiyar tasa take masa a rayuwarsa. Abdul yana da aboki Amir. Amir layin su ɗaya da Abdul. Sai dai Amir iyayen nasa masu kuɗin gaske ne sosai fa ba kaɗan ba. San ma ba za ka taɓa haɗa gidansa Amir da na Abdul ba, kwata-kwata ba za su haɗu ba. Saboda gidansa Abdul shine gidan talakawa na biyar a cikin unguwar tasu. Amir tun tawasowarsa a rayuwa yake da rashin ji, san ma Amir baya ganin kowa da gashi. Ya riga da yayi suna wajen rashin mutunci, ga satan kuɗin iyayensa da shaye-shayen tsiya da bin mata kamar ɗan akuya haka yake. San ma ba za ki zuwa da ‘yarki aure da Amir ba kwata-kwata, gashi su biyu kacal iyayensa suka haifa shi da ƙanwarsa Abida. Suna son su, suna ƙaunar su, shi yasa ma yake amfani da wannan damar yake iskanci da ya ga dama a gari. A zahirin gaskiya iyayensa suna matuƙar ƙoƙari kan ya kintsu, ya natsu, ya daina abubuwan da yake, don ma ba su san halayyarsa kaf ba, kaɗan suka sani. Don ko kaɗan ma bai biyo halinsu ba kwata-kwata, kasancewarsu su na gari, kawai dai sun yarda ba ta yanda Allah baya jarabta bawansa. Hakan yasa suke mai addu'a babu dare babu rana. Bambancin rashin jin Amir da Abdul abu guda biyu ne, san ma shi Abdul ɗin baya bin mata, baya aikata zina. Sannan idan abunka zai shekara a gaban Abdul ba zai taɓa ɗaukar maka shi ba. Ma'ana anan baya sata kuma baya aikata zina. Sai dai fa duk rashin mutuncin Amir, Abdul ya fi shi, dan shi idan ya ce yes to baya dawowa ya ce no ko me zai faru. Idan ya ce sai ya aikata abu to wallahi sai ya aikata, ko da ma abun nan zai kai shi ga caji office ne. San ma Abdul bashi da tsoro, babu ruwansa, ko da za ja kulle shi a shekara 100 yana kulle bai damu ba. Gidan sa Abdul gidan yawa ne, gida ne irin gidan family house ɗin nan, kun dai sani ba sai na faɗa ba. Aƙalla ba a ƙasar ba, yau mutanen gidan za su kai aƙalla ba a ƙasar ba guda 130. Gidan babban gida ne wanda ya yi suna a cikin unguwar. Suna kiran gidan da gidan yawa saboda tsabar yawan masu gidan. Alhaji Ali mai katifa shi ke da mallakin wannan gida. Yana da yara 21 a duniya, dukkaninsu maza, kuma kaf ɗinsu sun yi aure, kuma gidan suke zaune da matansu da yaransu. Kasancewar gidan babban gida, kowa idan ya tashi aurensa yakan wari wani ɓangare a nan cikin gidan ya gina ya zauna da iyalansa. Mama Saude ya ce ga kanwar Alhaji Ali, yar autarsu, amma ta rasu shekarun baya da suka wuce a wajen haihuwar kanwar Mama Sauden wato Zainab. To tun kan mahaifiyar ta ta rasu, Alhaji Ali yake son ƴa mace, kasancewar duk yaransa 21 duk maza ne babu mace. Hakan ya sa ya ɗauki Saude tun tana ƙarama ya kawo ta gabansa. Matarsa Hajiya Ladi, wacce kaf 'yan gidan suke kiranta da Hajiya Hajiya Kaka, ita ta rene ta har ma ta kai munzalin aure. Sai Alhaji Ali ya aurar da ita ga ɗansa Shehu. Shine suka zauna suna su ma a wannan gida har ta samu cikin Abdul, ta haife shi, wanda tun da ta haife shi take nuna masa tsana da ƙiri-ƙiri kin take nuna masa ƙiyayya. Kai a taƙaice ta ki shayar da shi ma. Wai nonon ta na yi mata ciwo, idan ma ta kai masa nonon bakinsa ji take kamar ma kan nonon ta zai gitsire. Jin hakan sai Hajiya Kakan ta ɗauki Abdul ɗin ta shayar da shi da madara irin ta yara kamar sa a wannan lokaci.
Kowa a gidan gani yake anya kuwa Saude ita ce mata haifi Abdul, saboda sun ga yadda take nuna mai tsana da tsantsar ƙiyayya kala-kala. Abdul ya tashi a natse, ba shi da ƙwamarniya irin na yara marasa jin. Sai dai fa daga lokacin da ya kai shekara 23 a duniya, daga lokacin Abdul ya zama tantirin ɗan iska, amma fa in ji su da faɗa. Sai dai mai saurare, ka gyara zama mu ji jin. Shin da gaske ne akwai saɓani a cikin magana tasu koko ba haka ba? Ni dai na ce mu tafi. Lokaci ɗaya kuma ya juye ya zama hakan. Saboda tun da Abdul ya gama karatu zai fara aiki a kamfanin abokin babansa, wato mahaifi ga abokin Amir, abokinsa Amir. Kasancewar business ya karanta, shine fa komai ya jagule ma Abdul dallo a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci. An rasa taya ma me yasa kuma hakan ya juye masa. Ba shi da abokanai sai 'yan iska, 'yan shaye-shaye, 'yan daba, 'yan shaye-shaye masu jajayen magana, jajayen magana da jajayen ido, masu aikata laifukan tantirai dai kawai dai zan takaita muku. To a lokacin ne Amir ɗin ya kulla abokantaka da Abdul, kuma Abdul ya yarda. Hajiya Kaka ta tattara malamai kan su yi mata istihara ko Allah zai ba su haske kan lamarin nashi. Sai malaman suka ba ta tabbacin akan asiri aka ma Abdul ɗin, kuma wallahi mugun asiri ne. Makaryan asirin shine ranar da za a ɗaura ma Abdul ɗin aure. Da zaran an ɗaura masa aure to babu makawa wannan asirin ya karye kenan. Tun da Hajiya Kaka ta ji hakan hankalinta ya tashi, dan mata san mai ɗaukan babu mai hankali dai ba zai taɓa ɗaukar yarsa ba Abdul ba. Nan ta shiga ba Abdul ɗin magungunan tsari da karya sammu, amma kamar ma ba ta bashi, dan ma abin sai ƙara gaba yake. Sai da ta fara ƙoƙarin nema wacce ta dace da shi a dangi akan a ɗaura masa. Sai dai fa kaf iyayen yaran da sun ji za a haɗa ‘'ya'yansu aure da Abdul, nan suke tsallake su yi tsalle su dire su ce su wallahi ba za su yarda a ɗaura ma yaran su aure da Abdul ba, wallahi ba zai yiwu ba, saboda sun yi duba da yadda tantirancinsa yake ƙara haɓaka. Lokacin da mahaifin Abdul ɗin ya ji wannan batu har kuka san da ya yi saboda tsabagen bakin cikin abin da suka ce, amma daga baya da ya yi duba da irin tsanar ma da Saude mahaifiyar Abdul ɗin take masa, sai ya share komai. Dan ma inda a ce ma bata nuna tsana a gare shi ba, da za su ji kunyar faɗan haka. Amma tunda mahaifiyar tasu da take zaune da su ta nuna ma ba ta son shi kuma ba ta son shi, ta tsane shi tun yana jariri, to don wani ma ya nuna haka ai ba za ta damu, ba zai damu kansa ba. Dan shi dai kaf cikin ƴaƴansa ba shi da abun so kamar Abdul ɗin. Ya fi son Abdul, kullum cikin yi mai addu'ar kintsuwa yake tare da yi mai nasiha akan ya natsu ya kintsu. Saboda har sakin Saude yayi kan tsanar da take wa Abdul dan ta daina ta ‘yanta shi kamar yadda ta ‘yantar da sauran yaranta, amma ta ƙi. Haka dai Hajiya Kaka ta bashi haƙuri ya maida ta ita kanta a wannan lokacin bata ji daɗin hakan ba. San ma Hajiya Kaka ba ta daina nema ma Abdul ɗin maganin tsari ba. Haka addu'ar babu dare babu rana haka take mai kan Allah ya karya lamarin, dan ta san tun daga dangi dai har tun da har dangi masu kana ta ‘'ya'yansu don su ta aura ma Abdul ɗinta, to ta tabbatar ba daidai babu mai cire ‘'yarsa ya bata don ta aura masa asirin ya karye. Tunda asiri ya kama Abdul shikenan ya daina ganin mutuncin kowa a gidan sai na Hajiya Kaka da mahaifinsa da kanwar mahaifiyarsa wato Anti Zainab. Anti Zainab kanwa ce ga Mama Saude. Idan mai saurare ya koma baya kamar yadda na faɗa muku, Mama Saude tana da shekaru 15 a duniya aka mata aure, kuma tana shiga ɗakin nata ta samu cikin Abdul. Lokacin da ta haifi Abdul lokacin shekarun Zainab kanwar ta 5 a duniya. Da ke Zainab ita ma Alhaji Ali ya dawo da ita gun Hajiya Kaka, sai ya kasance tun da Zainab ta killa ido ta ga Abdul sai ta ji ba wanda take so kamar shi. Bini bini ta nanike Abdul Abdul. Tun a lokacin kowa a gidan ya fara mamakin ƙaunar da Zainab ɗin take wa Abdul. Idan ta ga Abdul na kuka nan ita ma za ta hau kuka wiwi har ma sai Hajiya Kaka ta yi nasarar shawo kan kukan Abdul kamun ita ma ta yi shirin. To wannan shine silar faruwar shakuwar Abdul da Zainab antinsa. Tunda Abdul ya yi wayo ya san Zainab mai ƙaunarsa ce. Zainab ba ta iya abu sam a rayuwarta inda ya babu Abdul. Ba ta son abun da babu Abdul a ciki. Dan idan ta tashi son abu to gabaki ɗaya ne da gaske take son wannan abu. Haka kuma ba ta iya ƙin abu. Idan ma ta ƙi abu ta ƙi shi kenan har abada. Zainab tana matuƙar jin tsanar ‘'yar uwar tata Mama Saude a ranta, saboda ƙiyayyar da take wa Abdul shine dalilin da ya sa ma ita ma take jin ƙiyayyar ta a ranta. Hankalin Zainab ɗin ya matuƙar tashi da ta ji wani sirrin ‘'yar uwar tata akan Abdul. Wannan yasa ta ƙara ƙaunar Abdul a ranta da ƙarin jin tsanar ‘'yar uwar tata sosai. Tun da Mama Saude ta gane ƙanwar tata ta ji sirrin nata shikenan suka samu rashin jituwa.
Dama ita Zainab ɗin tana jin ƙiyayyar yayar tata akan tsanar da ta ga tana nuna wa Abdul ɗin, sai dai fa ko da wasa bata taɓa nuna mata fuska ba. Sana ta ji wannan sirri nata tukunna ta daina ganin ta da mutunci, ta fito da tsanar tata ta ci gaba da nuna mata a fili har kowa ma ya gane hakan ba ta son 'yar uwarta akan ɗanta. Mama Saude ranta na baki da yadda Zainab ɗin ta daina maganinta da mutunci, ta daina ganin mutuncinta da kimanta, sai dai ta share tunda dai ta gane barazana take yi ba zai tasiri akan Zainab ɗin ba, dan ma ta gaya mata ta yi. Sai dai kawai ta share tunda ta gane barazanar ta ta yi tasiri akan Zainab ɗin, dan ta gaya mata idan ma ta yi har ta tona mata asirin nata kowa ya ji ya sani, wallahi sai ta kashe Abdul ko ta wace hanya ne ma, ita ma sai ta kashe Abdul ɗin. Jin hakan shi yasa Zainab ɗin ma rufa mata asirin, saboda ta tabbatar a irin ƙiyar da Saudin take wa Abdul ɗin babu makawa za ta kashe Abdul ɗin, sai dai ko a kashe ta, don wallahi za ta aikata hakan kamar yadda ta faɗa, wallahi sai dai ita ma kashe ta daga baya. Ita kuma tana ƙaunar Abdul ɗin, don duk wani abu da zai taɓa mata Abdul ɗinta ya shiga damuwa ko ciwo ya kama shi ba san shi take ba. Hakan ne yasa ta yin shiru da bakinta kawai dai ta zuba masarautar Allah ido, don ta san dole Allah sai ya tona mata asirin da bata san da bata son kowa ya sani, to sai Allah ya tona shi. Hakan ya faru ne ana saura wata 5 auren Zainab ɗin. Zainab ta kamu da son wani Salisu ɗan ƙauye, ɗan gaye ne haka, yana son ta sosai, kasancewar ta abun so ne ga kowane ɗa namijin. Don ta kasance kyakkyawa ajin farko, ta tara duk wani abu da ɗa namiji yake so a jikin mace, fara ce sul, gwanin ban sha'awa. Abdul yakan zauna yana ta kallon ta lokacin yana ƙarami, ya ce, "Wai Anti Zainab, da ni da ke wa wani kyau ne?" Murmushi kawai take idan ma shi Abdul ɗin wankan tarwaɗa ne, ba za ka kira shi da fari ba kuma ba za ka kira shi da baki ba. Kalansa abun so, ga fatarsa gogaggiya ce, don ma gaskiya mahaifinsa ya yi ƙoƙari sosai wajen maganin ya kyautata rayuwar Abdul ɗin. Don ma san Abdul babu abun da yake nema ya rasa a gun mahaifin nasa. Daga baya, daga kayan sakawa na wanka irin na yaran zamani dai babu abun da ya rasa. Kuɗin makaranta har to, gashi dai ba wai suna da shi ba ne, kawai wadatar zuci ne irin na mahaifin nasa da ƙaunar da yake nuna masa. Haka wajen Hajiya Kaka ba ta yi ma Abdul ɗin rowa duk wani abu na ci da na sha waɗanda 'ya'yanta suke bata, don haka san ma Abdul bai tashi ma da kwaɗayi irin na yara ba. Zainab sanda ta auri Salisu ta gane tantirin ɗan iska ne, manemin mata, ɗan shaye-shaye. Ta yi kuka, ta yi kuka lokacin da ta fahimci hakan, saboda ta san ba za ta iya rayuwa babu shi ba, don tana mai wani kalan so ne wanda ya fi ƙarfin ma a kira shi da masifar so. Tana matuƙar son shi. Bayan dawowa gida sai ƙarfe 10 baya dawowa ko 12 na dare. Ba zai taɓa dawowa ba, in kuka ya dawo gida to dai ƙarfe 11 ta gota. Sannan a buge yake shigowa, yana nan ya bugu ya sha giya. Wani lokacin ma ya mata dukan tsiya idan ma tana masa faɗa kan ya daina abun da yake yi, sai ya ce wai ma ta yi mai rashin kunya, dan ma haka sai ya duke ta da duka. Idan ma washe gari ta yi kuma ta yi washe gari ma ta yi, sai hawa ba ta haƙuri, a haka dai zai lallaɓa ta har ma ta haƙura, saboda ya san cewa ya mata abu da ba daidai ba, sai rinka nuna mata cewa baya cikin hankalin shi ne ta yi haƙuri. A haka a haka ta daina haƙuri, da zaran ma ya dake ta sai ta yo gida, ta dawo gidan yawa. Haka zai zo bikonta idan ya dawo hayyacinsa. San ma Hajiya Kaka ba ta bashi ita, sai dai ta ciccin mishi. Daga baya dai ta gane idan tana ma mai faɗa ran Zainab ɗin ɓaci yake, sai kawai dai ta daina yi masa faɗa. Idan Zainab ɗin ta gudo sai ce mata take ta zauna, idan ya zo ta tafiya da ita ta bi shi, ba sai ma ta yi mata wani sallama ba. Sarai Zainab ɗin ta gane gatse ne take mata, amma bata damu ba. Da zaran ya zo ko tana ja mishi rai ko aji, da ya lallaɓe ta sai dai Hajiya Kakan ta neme ta ta rasa, ta bi mijinta. Wallahi haka suke rayuwarsu. San ma Salisu bai ƙari Zainab da komai ba, komai yana yi mata na rayuwa, hakan ne ma yake sawa gabanta fes kamar ma wata 'yar tsana. Fatar ta komai luwai-luwai haka take, tana da jin daɗin rayuwarta na kayan more rayuwa, babu abin da ta rasa. Matsalar ta bai wuce a rayuwa ba. Na farko shine abun da mijinta yake yi, wato neman mata ko shaye-shaye da ke yi. Na biyu kuma shine rashin haihuwanta. Dan ma yanzu haka watan ta 9 da auren nasa, amma uwar mijinta da ke bata san haka take sata a gaba, wai ba ta haihuwa don masifa, kamar ma shekara 9 ta yi bata ƙara ba.
Kamar ma shekara 9 ta yi bata haihu ba, haka take sata a gaba take ta zaginta akan bata haihuwa. Wannan shine labarin Abdul ɗan Kasada da mahaifiyarsa Mama Saude da kuma Anti Zainab da kakarsa Hajiya Kaka. Mu dawo cikin labari. Abdul na gama waige-waigensa ya faɗa gidan antin tasa Zainab, kasancewar a nan bayan layin nasu gidan nata yake. San ma gidan nata bai nisa da gidan nasa ba. Da sauri-sauri ya faɗa da sallama, san ma bata ji shi ba, sai hakan ya bashi damar ɓoyewa cikin wani lungu a nan cikin falon nata. Gam gam gam, Zainab ta ji ana buga mata ƙofa. Kofan falon nata kamar ma za a balla. Da mamaki ta fito daga kicin ɗin tana mai yarfe hannuwa da ƙarami. 'Yan sanda biyu ne ke kallo daga sama ma har ƙasa, ta kalle su ta ce, "Lafiya, me ya faru?" A fusace ɗaya daga cikin su ya ce, "Abdul ɗan Kasada muka zo nema." "Abdul?" ta maimaita da mamaki. Kana ta ci gaba da cewa, "To bai zo nan ba. Kin ga malama, kar ki raina mana hankali. Dama an ce ke kike ɓoye shi a nan gidan ko? To bari ki ji, idan ma kullun kin saba ɓoye shi, yau ma baki saki ɓoye shi ba. Dan laifinsa mai girma ne. Wallahi san ma mun shiga ko ina lungu da sako na cikin gidan na, sai mun shiga mun zakulo shi. Dan iskan yaro kawai. Dama na gaya muku a rayuwar Zainab ba ta da abun so kamar Abdul ko? Kuma ma duk yadda kuke da ita, idan ma zaka ci mutuncin Abdul nan za ta saba maka ko?" Sun shaku da iya shakuwa da ita sosai. Kowa ya san da wannan shakuwar da ke tsakanin Zainab da Abdul. Don haka nan take ta jiranta ya ɓaci da tsiyayen da suke saka ta a gaba suna yi mata. Da haka jikinta ya fara ɓari. Rainin hankali kuma na nawa? Ai na daɗe da raina muku hankali. Tunda na ce muku bai zo ba, ai sai ku ba wa wanda ma ya kawo ku ƙara gaba ko? Ke, wannan wani rainin hankali ne ma za ki mana? Eh? Rainin hankali ya wuce ma za ku wani shigo min gida ina matar aure kan kutse ba tare da sallama na ba ko izini na ba. Haka dokar ta ko ta koya muku, to wallahi ba ku isa ba. Ba ku isa ku shiga ko ina cikin gidana ba. Ku je can, sai ku je can, ba ku isa ku shiga gidana ku min caji ba. Tunda wanda kuke nema din na gaya muku bai zo ba ko? Tunda har na faɗa muku bai zo nan ba shikenan. Ba kwa da hurumin da za ku shigo min gida. Ina matar aure na, mijina kuma baya nan, kwa ce me to me za ku ce mishi kenan? Dan haka sai ku ƙara gaba, tun kan ma na ƙulla muku wani shirin da za ku yi ma rashin aikin ku, dan ko san ma ba wanda ma ya kai mace iya shiri ko? Bare ni kuma da nake matar aure wacce ma kuka faɗa min kuma kuka faɗo min gida kamar ma wasu dabbobi. Ta ƙara shi zancen nata tana turo bakin ɗan kwalinta gaba, alamar za ta yi rashin mutunci. Ɗan tasha. Zuwa yanzu dai 'yan sanda dai an arta ba ko ina dai oho, san ma Zainab ma bata saurara ma 'yan sandan nan ba ko kaɗan. Haka suka ta zura ido amma shiru. Rai a ɓace ɗaya ɗan sanda ya ce, "Haka kika ce ko?" Ta ce, "Eh, haka na ce." Rai a ɓace suka fice daga gidan suna masu zuwa suna cewa wallahi sai dai in kwana zai a gidan nan. Amma in dai zai fito suna nan suna jiran sa ƙofar gidan nata. Zan tsaki ta ce, "Aikin banza." Tana faɗin hakan ta koma falanta da zama kan kujera mai cin mutum biyu. Tana mai ci gaba da cewa, wato shi Abdul dai ba zai daina jawo mutane magana ba ko? Ba zai daina ja kansa magana ba ko? Wai har ma sai yaushe ma zai daina ma abubuwan nan ne eh? Kai amma Mama Saude ta cuci rayuwarsa. Daga hannunta ta yi sama ta ci gaba da can, "Ina roƙon Allah da kai gaggawar warware wannan kullin. Kai fa kace mu roƙe ka zaka biya mana buƙatunmu. Gashi dare da rana aiki na kenan wajen roƙonka kan waɗannan al'amuran. Ya Allah ka yaye mana wannan abun." Abdul nan zake inda yake ɓoye fitowa yayi da ya nufo ta yana cewa, "Ki ci gaba da yi mini addu'a my aunty, insha Allah zan zama yadda kike so." Kallon sa tayi a ɗan tsorace dan ma bata san ma da gaskiya zo gidan ba. Ta ja numfashi da cewa, "Wai dama da gaske ka shigo ne ban sani ba?" "Eh, har na yi miki sallama ma na ji shiru, alamar ma kina kicin." "Abdul, ka kama kanka, kama kanka faɗa, ka daina aikata abubuwan nan don Allah ka ji?" "Anti, zan daina insha Allah." "To yanzu ga yamin me ya faru suka biyo ka?" "Kawai fa anti ki share." "Idan ma na ki sharewa fa? Wai har sai yaushe ne ma za ka gane raina na mugun mugun ɓaci idan na ga ma ka aikata wani abu wanda ake ma kallon Allah wadai? Har ma sai yaushe ma za ka gane ina jin ciwo a raina idan na ga an kawo ƙararka ko an zo da niyyar kama ka?" Kallon ta Abdul ɗin ya cikin wani irin hali ya ce, "Na san kina jin ɓacin ran da jin ciwo a ranki mai anti, amma ni ma ina ƙoƙari wajen ganin ban baki kunya ba, kuma na san ma ke ma kin san da haka.
Wata shegiyar harara Zainab ta galla masa da cewa, wani ƙoƙari kake Abdul? Ƙoƙarin ma ai ba a yin cikakken sati sai an zo neman ka. Ko ƙoƙarin ƙara ƙirƙiran tantiranci da kake, wanne ne guda ɗaya kake a kai? Shiru yayi mata. Ganin hakan sai ya sa ta jan numfashi da ta yi, ta ce ta duba abincin da ta dawo kamar ma za ta yi kuka, ta ci gaba da cewa, dan Allah dan Annabi Abdul, ka ji tausayina, ka ji tausayin mai ƙaunar ka, ka duba ƙaunar da nake maka, ka daina jawo ma kanka magana. Kawar da kallon su daga gare ta yi da cewa, to wa Abdul, ko kai fa dan Allah yanzu ba ni labarin me yasa suke neman ka. An cikin san bana guje ma hukuma ko akan duk wani laifi da na san ma ba ni na aikata ba. Kana nufin yanzu ma kai ka aikata laifin kenan? Daga mata kai a kunyace. Murmushin yaƙe Zainab ɗin ta yi ta ci gaba da cewa, to ina jin ka, me ya faru? Wani alhaji ne ya zo wuce wajen mu majalisar mu, shine fa wani fito yana wani zagin mu, wai 'yan iskan yara marasa tarbiyya, iyayen mu ma ba su iya haihuwa ba, tunda suka haifi 'yan daba 'yan wiwi, wa'inda ma ba su san ma darajar na gaba da su ba. Kawai anti ki share, dan ma yayi mana zagin ma cin mutunci wallahi. Kin san kuma ni ma ba zan iya jurewa ba, musamman ma da na ga babu abun da muke masa, haka kawai dai ya fito ya fara barar mana da kalamai. Don haka ina tashi na ɗaga addata da niyyar sauke mai aka dan ya san da suwa yake, amma sai Allah ya taimake shi ya kauce, na same shi a kafaɗa. Amma fa yankan bai wani shiga ba, don haka ma na ƙara ɗaga sandar na sauke mai addamtsin hannunsa, nan ma dai na gaba da shige shi ba, sai na ƙara ɗagawa da niyyar na yi mai gabaki ɗaya, sai Allah ya taimaka abokan nawa ne suka ce in bar shi haka saboda ya riga da ya sume. Mai anti shine fa kawai abin da ne, shine fa muke tafiya muka bar shagon. To da alama dai jama'a sun gan mu ne, shi yasa ma yanzu ma da muke kan hanya don zuwa duba Amir, jami'an tsaron suka sako mu, sai kuma muka ankare da su. Hakan yasa muka watse ni na yonan. Jan numfashi Zainab ɗin ta yi tare da girgiza kanta, hawaye ya zubo mata. A duk duniya babu mace da take jin tsanarta kamar yayarta Saude. Mahaifiyar Abdul ɗin ta tsane ta, ta tsane ta. Dan duk ita ce ta jama Abdul ɗin wannan matsalar. Abdul da ko jini ya gani a jikin mutum yana zuba ba hankalinsa tashi yake, amma yanzu da kansa yake yankan mutum har ma yazo yana faɗa, ba wani ji ko baya jin komai a ransa, baya jin alamar ma wai ya taɓa mutum ne. Anti ki daina kuka, na san abun yana miki ciwo, a ce yau dai naka ya lalace ko? Anti ni ma ban sanya haka ma na zama haka ba. Anti ina tashi na tsinci kaina fa cikin wannan bala'in. Kina da gani duk da iskancin bana wasa da ibada, kuma roƙon Allah nake kan ya dawo da ni daidai yadda nake a da da natsuwata, dan kawai dai na ga farin cikin ki, amma wallahi abun ne ya faskara, na gagara. Abdul ya kai ƙarshen zancen nasa da damuwa fal a fuskarsa. Goge fuskar ta Zainab ɗinta ta ce, na daina Abdul, kuma na san duk abin da kake ba da san ranka kake ba. Na san ka san baka kyautawa kanka. Na sani, na san ka sani, amma ba yadda ka iya, baka iya dainawa. Ni dai fata na ka dinga ragewa, ka daina ko dan ma ka ba ma maƙiyanka kunya, kaji? Akan ido na kwanaki fajiya kaka ta so ta yi maka aure da yaran dangi, amma fur iyayensu suka ƙi saboda wannan hali da kake ciki. Kaga da a ce ma kai na tsatse ne, ba iyayen da za su ƙi ka, saboda haka ka tara komai da ƴa mace take da buƙata a gun ɗa namiji, babu abin da ka rasa Abdul. Kallon ta Abdul yayi da a taɓe da baki ya ce, ita ma Hajiya kaka da rikici gare ta, banda haka me na wani min aure ina ƙaramin yaro haka, tukunna ma ina zan kai matar. Kawai aikin tsofaffi ne kawai wallahi ta kawo wani maganan aure. Ita dai Zainab shiru komai, shiru kawai ta mai, dan ma ta fuskanci san ma bai san me yake faruwa ba akan batun da ita ta sani na yanda Hajiya kakan ta gaya mata wai asiri ne yake ɗawainiya da shi. Tashi ta yi ta je ta sauke abincinta ta zubo mai tana mai cewa, kaga mutuniyarka ce na yoyo, wato shinkafa da miya da salad. Anti ni fa ba zan ci ba har sai kin gaya min dalilin da ya sa Hajiya kaka ta so ta yi min aure ba tare da na sani ba. Kuma ma wai a cikin dangi, dangin da take da tabbacin ba sa so na kwata-kwata. Haba Abdul, abin da na sani fa shi na gaya maka. Zan gaya maka wani batu ne wanda ma ya dace ka sani. Ko kaɗan, ban san wani dalili ba kaji? Na yadda, sai dai kin san bana cin abincin gidanki ko? Yauwa, to me yasa baka son cin abinci a gidana? Tunda aka kawo Aka kawo ni da ƙyar kake shan ruwan gidana. Me yasa? Kwantar da hankalinki, ba fa wani abu ba ne, kawai dai na ga mijin naki ne dan rainin hankali ne. Sai ya dinga ma mutane wani kalan kallo haka haka, kamar ma wani abu nake zuwa yi masa a gida. Wallahi ki ja masa kunne ya daina yi min wannan dan iskan kallon idan ma ya gani. Idan ma ba haka ba to, idan ma ba haka ba to me? Zainab ta faɗi haka a tsorace, dan ba ta san iskancin Abdul ɗin ya taɓa mijinta, dan ta san sarai idan ya ce zai yi ma mutum abu, wallahi sai yayi, hankalin sa yake kwantawa. Idan ma ba haka ba, wallahi zan yanke masa kunne ɗaya, musamman ma idan ya ƙara dukan ki, shi ma sai na naɗa masa na jaki, wallahi kin ji na rantse. Haka kawai dan iskanci sai ya dinga dukan ki da kora ki gida cikin dare kamar ma wata kaya. Ba garo ne ke ba fa, ni ce fa nake zuwa da kaina dan ganin dama ta, ba wai dan takura ba. Wallahi Salisu bai taba cewa na je gidanmu ba. Sannan dan Allah ba ni son ka taba min shi, ba na son ka taba min lafiyar mijina, dan wallahi idan na ga kunan, idan na gani, idan na ga wani abu ya same shi ko kunnensa a yanke, na rantse sai na saba maka, sai na yi maka abin da baka taba tunani ba, saboda ka san ina matuƙar son mijina. Abdul, ina ƙaunar mijina, ka san sarai dai ban iya so ba ko haka, ban iya kin abu ba ko. Kar ka aikata wa mijina wani abun da zai sa na ƙika. Wallahi ko za ki mutu idan ma ya aikata ba daidai ba ko, wallahi ya aikata miki ba daidai ba, a gaban sa sai na mishi hukunci daidai da abun da yayi. Zainab na jin hakan ta saka kuka wiwi. Aiko yana ganin hakan ya ci gaba da cewa, kawai dai Anti Zainab ki matse, na janye tunda dai kina son abin ki, amma wallahi ki ja masa kunne daina yi min wannan kallon iskancin. Sauki a jan zuciya Zainab ɗin ta yi da sakin murmushi ta ce, yauwa, yau ce rana ta farko da na ga ka fara sauƙi abu idan ma ka ɗauka da zafi. Eh, yanzu ma da na ga kukan ki ne shi yasa. To yanzu ka bi ta ƙofar baya ka fice daga gidan nan tukun, kar su ƙara shigowa, dan ka san yau Asabar Salisu yana dawowa yanzu yayi wanka. Daga nan zai wuce yawonsa na fama dai, ka sani, ka ji ko, ka bi ta baya. Kuma ka san yana ganin su zaune ƙofar gida ce, zai ce musu zai su shigo. Ka san tsoron 'yan sanda gare shi ba kaɗan ba, ka ji ko? Tashi Abdul ɗin yayi da murmushi yana cewa, sai antina, sai antina ta kaina, har abada ba zan manci ƙaunar da kike min ba. Insha Allah shekaru masu zuwa idan na daina wannan abubuwan na yi aure, sunan 'yata ta fari ita ce Anti Zainab. Murmushi ta yi da cewa, to Allah ya kai mu lokacin da ina maraba da zuwan Little Zainab. Tana faɗin hakan ne ta buɗe masa wata ƙofar ta baya, ta ce wanda za ta sada su da layin nasu cikin sauƙi, ba sai ma wani ya ga ya sha wahalan zagaye ba. Ficewa yana tafiya irin ta gogaggun tantiran ɗan iska. Murmushi kawai ta yi, ta kulle ƙofar, ta dawo falanta ta soma cin abinci da ta zubo mai, tana zancen zuci wanda Allah ya sa ya koma rayuwarsa ta baya. Can kuma sai ta fara tunanin kada fa yayar ta ta yi abin da ta saba yi mai idan ma 'yan sanda na neman shi. Aiko nan ta fara kallon agogo tana kallon Allah Allah ya sa mijinta dai dawo ta yi gidan nasu, saboda kar a je a samu matsala. Dan dama idan 'yan sanda na neman sa, da kanta take yin yadda za ta yi su kama shi. Babbar magana. To, mu haɗa littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Tantiranci ko karuwanci sunan labarin namu.